Masu saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na Dauɗar Gora. Shirin da a koda yaushe kan kawo muku al'amura da suka shafi matsalolin al'umma, musamman ma waɗanda suke da jibi da batu na zamantakewar al'umma. Suna na Shehu Bala Kabara, ɗauke da akalar shirin tare da Malam Ibrahim Ma'azzam Sanata. Malam, mu ne maka barka da zuwa nan zauri.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barka da warhaka. Barka da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da Daɗa Gora karo na 19. Malam Shehu, in baka manta ba, a wancan satin mun tattauna ne akan ado da kwalliya da gyaran jiki wanda ya kamata a ce mata suna mai da hankali gurin yi, kamar yadda Hausa suke cewa an kana da kyau ka kara da wanka, wanda wannan zai taimaka musu saɓanin yadda suke kashe kuɗaɗen su a gurin siyan wasu kayayyaki da masu kemikal daban-daban wanda watakila ma za su iya cutar da su. Ana cewa wai rashin sani yana sa kaza ta kwana akan dami. Sai kaga idan har abubuwa irin su karas, irin su kukumba, irin su gyada, irin su gadalin mata, irin su habbat sauda, irin su waye da muka lissafa a wancan satin, wanda bai fi kashe kuɗin da bai haura naira 5,000 ba gurin tattara su, zai miki aikin da naira 50,000 ma ba za ta yi miki ba. To da fatan dai yan uwa sun ɗauka kuma sun yi amfani da abubuwa. Za mu ci hakan ta an yi nasara, domin saboda irin wayoyi da kuma irin tambayoyin da aka ringa yi mana, da wanda ba su ka ringa buƙatuwar a tura musu shirin domin watakila sun ji haɗin wani abu sun manta. Wannan ya nuna maka yadda aka shaƙu kuma ake son shirin, alhamdulillah. A yau za mu ɗora ne akan maganar amarya. Kaga bayan ta zauna a gidan miji, abu na gaba kuma da za a fuskanta shine rayuwa da za ta shiga karo ta biyu. Ita ce rayuwa da juna biyu a sanda aka samu ciki. Ka san shi da aure da aka yi shi yana ɗaya daga cikin ribarsa shine samun juna biyu, domin tamkar bishiya ce aka zo aka dasa ta a gida, ake ba ta ruwa kullum. Abin da ake sa rai shine ran da bishiyar nan za ta fito da 'ya'yan marmari wanda za su amfana kuma su amfanar da al'umma. To wannan shine rayuwar auren da aka yi. A lokacin da miji ya kusanci matarsa, za ka ga cewa kusan ruwa da yake fita daga jikin namiji idan ya dira a jikin matarsa suna haɗuwa da na matar, za su ɗauki wani lokaci ne suna zagaye bakin mahaifa. Wani lokacin da ya ɗauka yana zagaye bakin mahaifa, a nan ne ake samun wani ɓangare na wannan ruwan ya shiga cikin mahaifar. To a san da ya shiga da na ɗa namiji da ya mace ya shiga ciki ya haɗe a mahaifar, to shine maganar da ake na cewa an samu ciki. Ragowar kuma za ta fitsarar da shi, kamar yadda malaman kimiyya suka yi wannan bayanin. To muna so mu magana ne yanzu akan maganar samun cikin, domin shi maganar samun ciki, malam shi, a gaban rayuwa ta aure shine wani abu ne na farin ciki, wani abu ne na munna, wani abu ne na ɗoki wanda zaka ga da iyaye da dangi da yan uwa da abokan arziki kowa yana munna yana sa ranar samunsa. Daga nan da aka ce an samu nasara, to zaka ga ana cewa wannan yarinyar ta yi albarka, wannan aure nasu ya yi albarka, alhamdulillah gashi an dace. Sannan idan kuma ba a samu akasin haka ba, to shine zaka ga an tafi neman magunguna, neman addu'o'i, neman zuwa asibiti, ƙoƙarin ganin likita. To yanzu mu kaddara akan cewa an samu hakan, amarya musamman wadda take farkon tarewa da mai gidanta, akwai alamomi da yake nunawa cewa idan wannan cikin ya samu. A lokacin da shi wannan ruwan ya shiga cikin mahaifa ya cakuɗa a cikin mahaifa yake juyawa, to a watan farko alamar da yake iya fara nunawa shine na batan wata. Abin da wasa suke cewa batan wata shine jinin al'adar ta da ya saba zuwa za ta ga ya ɗauki. To wannan babban alama ce da take nuna cewa a wannan baiwar Allah tana ɗauke da juna biyu. To kaga alama ta biyu bayan wannan shine akwai tasirinsa da kasancewarsa a jiki, yana wannan jujjuyawar a cikin mahaifarta suna haɗe da juna, to yana kuma canja ita yanayin halittar ita wadda take ɗauke da wannan ƙwayar halitta. Ba don komai ba, domin jikinta ya karɓi baƙon abu, jikinta ya karɓi wani sabuntar yanayi. Su isa wasu zaka ga tun daga farkon ɗaukan cikinsu suna farawa ne da ƙiba, wasu kuma zaka ga ba ƙiba ba ne, kawai mazaunansu ne suke ƙara buɗewa, wasu yanayin ƙirjinsu ne, wasu sheƙi zaka ga suna yi da sauransu. To ta haka ake ganewa. To daga sanda ya shiga cikin wata na biyu, kaga ya fara ya haɗe da junansa a wannan lokacin.
A san dai shiga wannan wata na biyun nan ma ana iya fahimtar yayi tana cikin wani hali ta hanyar misali zaka ga wadda take ɗauke da wannan juna biyun tana da yawaita kwaɗayi da son kwalam da makulaci, musamman dai amare sabon shiga, wanda su wannan abin shine zai fara yin tasiri gare su. Hakanan a irin dai wannan yanayin kaga zaka iya gane ta da kamar yadda muka ce ko batan wata, ko kuma ka ga yanayin yadda halitta ta sanja. Hakanan alama ta uku da kana iya gane cewa eh lallai matarka ta shiga cikin wani yanayi shine akwai wanda yake zo masa da shiga damuwa. Zaka ga kawai suna yin fushi ko suna yin bacin rai ko kuma yin faɗa babu hujja. To musamman anan muke so mu ja hankalin sababbin amare da angwayensu. A lokacin da kaga amaryarka kuna zaune lafiya, kuna yin soyayya da ita, babu wani abu da yake damun ku, sai kaga kawai an shiga wani yanayi da ta zo tana bacin rai, ta zo tana tashin hankali, ta zo tana wata rigima, to ka tsaya ka kwantar da hankalinka tukun, ka fahimci a halin da take ciki, domin wannan wata alama ce da take nuna cewa tana ɗauke da juna biyu. A dai irin wannan yanayin duk a san da yake ƙoƙarin haɗa jikinsa, tunda kaga akwai arba'una nudufatan, arba'una nudugatan, ka gane, sannan ya zama alaƙatan, kamar yadda annabi ya bamu ya zayyana mana su a cikin hadisi. Akwai kwana 40 da yake yana ɗigon mani, sannan ya kwana 40 yana gudan jini, sannan ya kwana 40 yana tsoka. To a duk irin wannan yanayin, kowane yanayi akwai yadda mace take samun kanta a cikinsa. To kaga kenan sanda kaga tana yawan fushin nan da yawan kumbura da yawan cika da batsewa da faɗa ba gaira ba dalili, da zaka ga abin da bai taka kara karya ba ya bata mata rai ko ta tsaya ta kuka, kai ango sai ka gane lokacin to rayuwar ku fa ta shiga wani mataki na gaba, matakin lallabi, matakin haƙuri, matakin nuna ƙauna. A wannan yanayin ne ake so a gane cewa da gaske ne kana ƙaunar nata ko baka ƙaunarta. Ina fatan an fahimta. Domin a dai wannan yanayin daga cikin alama ta biyar shine akwai za ta ringa fuskantar yawan tashin zuciya. Kaga kenan shi wannan ƙwayar nata ya fita daga ɗigon mani ya zama gudan jini a cikin mahaifar. A wannan yanayin za ta ringa yawan tashin zuciya. Shi kuma wannan tashin zuciyar shi yake sabbaba mata kasa haɗiye yawo. Shi ne zaka ga wasu na tofar da yawo, wasu kaga suna yawo da kutu, wasu kaga suna yawo da leda, wasu ma kaga da fo suke amfani. Kaga ko ina wata za ta tsattar da yawo, sai kaga abin ya zama kamar abin kazanta. Ya danganta da ita macen a lokacin. Idan baka samu mace mai kula da tsaftar jikinta ba, wadda za ta yi wakiyan kanta kyakkyawan tanadin ina za ta tofar da yawon da me za ta yi ƙoƙari ta ajiye a kusa da ita wanda zai ajiye wannan kazanta, sai kaga dukkanin sassanin gidanka ta lalata maka shi. To kaga a wannan yanayin dai ana buƙata kai daga namiji kulawa da ita, ƙaunarta, sanin halin da take ciki, yawan tambayarta abubuwan da take ciki, yawan sanya mata farin ciki, yawan kusantarta, domin a wani lokacin ne take buƙatar ka sama da kowane lokaci. Haka dai a cikin wannan ɗan ƙaramin yanayin zaka ga daga wannan lokacin kuma in ta wuce wannan marhalar, zaka ga wasu tana zo musu da yawan amai, yawan kumallo. Wasu sun ci abincin duk abin da suka ce sai sun amare, saboda zai zama to cikin su gabaki ɗaya baya buƙatar bako. Wasu kuma sai kaga a'a, ko ba su ci abincin ba ma sai sun yi amai a wannan lokacin. To kaga kenan a wannan alamomin guda shida su ne suke nuna maka cakuduwar wannan ruwan namiji da ruwan mace da yayi ya haura matakinsa na ɗigon mani ya koma ɗigon jini. Ina fata an gane. To kaga a lokacin kuma da ya zamto a ya zama gudan tsoka, kaga ya shiga mataki na uku kenan. Nan ma yanayin mace yana ƙara canjawa, wanda ya kamata a ce kai miji ka fahimci haka, ka san halin da take ciki. Ke ma ya kamata ki san a wannan yanayin a wane mataki kike kai, a wace marhala kike kai, domin yin abin da zai cetar da rayuwarki ya taimaki ɗan da kike tattare da shi a wannan yanayin. Akwai wanda zaka ga yana suna yawan fama da ciwon mara, ina fata an gane, ko murɗewan mara ko kullewarta, ko kaji suna yawan ciwon kwankwaso, ko kwasansu yana yawan ciwo. Shi ma alama ce ta cewa bata ankara ba, watakila ta samu rabo, sannan kuma rabon sai ya zo mata da wannan salon. Akwai wanda kuma zaka ga suna magana ciwon baya, wanda wannan ya fi tasiri ga mace wadda cikinta ya fara daga wata 5 zuwa abin da ya kai sama. Akwai wanda kuma zaka ga tsananin ciwon kai ne da zazzabi akai-akai.
Wannan tun daga watansa na 3 yana yi, zaka ga wani lokacin yana dawo a wata na 7, sannan kuma daga nan in ya tabba zai dawo ba sai a wata na 9. Sannan akwai wanda zaka ga cewa su kuma suna samun kansu ne a kumburin sassanin jikinsu. Wasu zaka ga kafa ce take kumbura, wata fuska ce za ta kumbura, ina fata an gane. Akwai wanda kuma zaka ga laulayi ne, yau lafiya gobe ba lafiya, yau ana ƙara mata ruwa, jibi kaza, a haka za ta yi ta samun kanta a ciki. Wannan babbar jarrabawa ce da ake maka kai a ga cewa wannan ƙaunar da kake cewa kana mata, laɓewar da kake a suran gidansu, kana mata kalamai na nishaɗi, maganar da kake zuwa kake kasa, ƙoƙarin da kake na nemo fafutukar abin da za a ci, ƙoƙarin da kake yi na cewa ba ka da sama da ita, in ba ke ba zan faɗa rijiya, in ba ke ba, duk irin wannan kalaman soyayya na zamani, da gaske ne ko da wasa ne? Don wani zaka ga daga samun wannan yanayin kuma sai ka ga ya fara cewa ta fita daga ransa, sai ga an fara samun saɓani, sai ka ga an fara cewa tafi gidanku, sai ka ga an fara cewa a zo a tattauna. Ka fahimci cewa yanzu rayuwar ku ta shiga wani babban mataki, yanzu ku ba yara ba ne, yanzu ku manya ne, yanzu ku daga gare ku kuma za a kalla a koya, yanzu ku ake sa ran kuma ku nuna wa mutane ya rayuwar za ta kasance, yanzu ku ake sa ran kuma ku fito wa al'umma wanda za ta karɓa ta yi alfahari da shi, wato ɗan da za ku haifa kenan idan kun masa tarbiyya nagartacciya, wanda daga nan gun kuma ake fara gwada ka ake gani. A dai cikin wannan yanayin akwai wanda zaka ga aman nasu karuwa yake, za su iya zamto suna yin sa barkatai, wata zaka ga tana yin sa a zaune, wata sai ta tashi, wasu zaka ga har akan gado idan ka game da mai kasala. Mai saukin lamari su ne wanda zaka ga an dora musu bacci. Akwai wanda zaka ga bacci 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 ya zama ɗabi'arta. Wannan tun daga watan farko har zuwa watan 6 akwai wanda ciki yake zo mata da wannan yanayin. Amma zuwa wata 7 kuma sai kaga abin nata yayi sauƙi. Akwai wanda ko zaka ga lalaci da kasala da mutuwar jiki, sai kaga hatta aikin da ya shafi gida na shara na wanke-wanke ta kasa yi. Matar da ka santa da shara da tsafta da wanke-wanke da kunna turare a gida da sanya humra a jikinta, sai ka zo ka same ta ta wuni cir a zaune ba tare da ta yi wannan aikace-aikacen ba. To kaga sai ka kai zuciyarka nesa gurin ka taya ta aikin, ko ka kawo wata uwarka da za ta yi aikin, ko ka kawo wata ma'aikaciya da za ta taya ta yin aikin, ka gane cewa wannan halin da take ciki, ko kuma ka lallabe ta domin ita ma yin aikin zai taimaka mata ta yi rabi ka yi rabi. To kuma kaga daga nan abin yana ƙara nisa, yanayin mu'amalar tasu da yanayin jikin nasu yana ƙara sauyawa. Wanda to idan muka fahimci wannan abubuwa da na lissafa mana, hali da yanayi da mace take samun kanta a ciki a lokacin da ta samu juna biyu, sai muga kuma menene abubuwan da za mu bata shawarwari a kansu. Tunda yanzu ta shigo marhala ta manya kenan, yanzu an fita daga magana amarya, an fita daga maganar wuce kwalisar da muka yi magana, yanzu an fara shigowa wani layi ne na iyaye, layi na tarbiyya, layi na mas'uliya da za ta hau kanki. To a sanda mace ta tabbatar juna biyu ya shige ta, abu na farko da za ta fara yi shine kusantar Allah, ta matsanta gurin ibadarta, musamman farallolinta, ta zamto tana yin sa akan lokaci, tun daga sallah zuwa azumi, ya zamto waɗannan farallolin nata da dukkanin abin da Allah ya ɗora mata tana sauke shi akan lokaci. Na fulfuli su zama jikinta, su zamto wani nishaɗinta wanda in bata yi sa ba ta jin daɗi. Zikiri na safe, zikiri na yamma, zikiri na dare, ya kasance tana zama tana yin su babu kama hannun yaro. Karatun Alkur'ani ta karanta da kanta, ta kunna ta ji, ta sa a karanta mata ta ji. Wannan shine babban abin da zai taimaki ta, zai taimaki hatta abin da take ɗauke da shi a cikinta. Ambatan Allah ya zamto ya kama bakinta, motsinta, tashinta, ambatan Allah. Ta kiyaye abin da kunnenta zai ji, jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ba nata ba ne. Domin daga sanda ɗanta ya kai wata 4 zuwa sama, to tasirin abin da take aikatawa zai taɓa wannan ɗan. Daga lokacin da ya kai wata 4 da annabi yake cewa za a turo mala'ika ya busa masa rai, Sannan a umarce shi da arzikinsa da ajalinsa. Daga wannan lokacin da ɗaya ya karɓi wannan numfashin ya zamto mai rai mai motsi, to ki sani dukkanin motsin ki yana tattare da shi. In kin zamto mai yawan sallah a wannan lokacin, in kin zamto mai yawan azumi a wannan lokacin, in kin zamto mai yawan ambatan Allah a wannan lokacin, in kin zamto mai yawan istighfari a wannan lokacin, in kin zamto wacce ba kya wasa da dukkanin ayyukan ibada ki da sauraron Alkur'ani, to ki sani kina ba wa ɗanki tarbiyya ne tun daga wannan lokacin. Sai sa malaman tarbiyya suke cewa tarbiyyar da uwa take wa ɗa yana farawa ne tun daga wata 4 har zuwa shekara 18. Amma sanda kika zama mai jin kaɗe-kaɗe, mai kalle-kallen banza dofi, to ki tabbatar kina cusa wa ɗanki wata guba ce wanda zai taso tun daga ran da kika haife shi zaki fara irga kuskuren da kika aikata a rayuwarki. Da haka lalle iyaye mata ku gane nauyin da aka ɗora muku, ku gane irin haƙƙin da yake kanku, ku gane dalilin zamanku da Allah ya kawo muku a guda cewa karna fi biyu tukunna. Ba don komai ba saboda irin wannan aikin da yake gaban ku ba aiki ne na wasa ba. Bayan wannan, abu na biyu da zaki la'akari da shi shine ka'idoji da shawarwarin likitoci. Lallai ki zama mai zuwa asibiti, duk shawarwarin da likitoci suka baki da ka'idojin da suka baki, sannan duk abin da kika ji ba daidai ba, kada ki kuskura ki ɗauki wani magani a karan kanki ki sha, face wanda likita ya baki shawara ya ɗora ki akai. Kar ka yadda ka bata ƙofa da za ta ɗauki wani abu ta sha, domin a wannan lokacin za ta iya jefa rayuwarta ne cikin haɗari, ta jefa abin da take ɗauke da shi a cikin haɗari. Kun san cewa mahaifa tana da wata matsala guda ɗaya. Daga lokacin da mahaifa ta karɓi da ɗan tayin da yake cikinta, aka samu tangarɗa ta ɓarar da shi, za ka ga tana ɗaukar lokaci kafin ta daidaita. Kaga an wanke ta, an wane ne, amma sai ka ji an ce barinta biyu, barinta uku, barinta huɗu. Da haka duk wani abu da za ka yi a lokacin ka tabbata tana ban ka'idojin likitoci da shawarwarinsu. Sannan kuma wani abu da yake ƙara zama wajibin ka a wannan lokacin shine saman mata abinci mai gina jiki. Saman mata abinci mai gina jiki gwargwadon samun ka. Umman qadara alai rizqahu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda arzikinsa ya zamto kwantatacce ne, to ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Lo yunfiq zu sa'atin min sa'ati, mai wadata ya ciyar da wadatarsa. Ina fata an fahimta. Idan kuma arzikinka kwantatacce ne, to sai ya zamto ka ciyar da iya abin da Allah ya baka. Akwai kayayyakin marmari da yawa, akwai abincin gina jiki da yawa, wanda su waken nan, su waken suya, ka gane, su alayyahu, su tumatir, su albasa, su karas, su yalo, su ɗata, su goba, duk wa'annan abubuwa ne wanda za su taimaka mata, su kifi, ka gane, wanda su gyaɗa, su gujiya, duk abubuwa ne wanda za su taimaka mata idan baka da wancan halin, su zogale. Ina fatan ka fahimta. To kaga bayan wannan sai maganar motsa jiki. Lallai tana buƙatar motsa jiki a lokacin, na aikace aikacen gida, na ku fita waje ku ɗan zagaya, na aje wani guri a kafa. Wannan ma yana taimaka mata gurin daidaituwar lafiyarta da kuma samun shi wanda yake wannan cikin nata ya saka ta wala. Sannan kuma babbar barazanar da take fuskantar ta a lokacin shine shedan da tawagarsa. A lokacin da shedan ya fahimci cewa wacce kasalar ta mamaye ta da wancan raunin da yake jikinta na matsayinta na ya mace, to a lokacin kuma zai ringa bujuro mata, ya sanya mata kasala a ibada, ya sanya mata nisantar Allah, ya sanya mata yawan kallace-kallace, ya sanya mata yawan jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe wanda ba su da ma'ana. Balle shi kiɗa kowane iri matsala ne gare ki, kowane iri kiɗa babu shi matsala ne gare ki. A san da kike neman lahirar ki ya kamata ki kaurace masa. Da kiɗa da sautin Alkur'ani kishiyoyin juna ne wanda ba sa taruwa a zuciyar mutum. Da haka ki tabbatar a wannan yanayin da kike ciki, a wannan rantsin da kike ciki, kin yaƙi da shedan, shawarwarin da zai ringa baki, da ƙoƙarin fusata ki, da ƙoƙarin nuna wa mai gidanki baki isa ba. Zai ta ƙoƙarin nuna maki cewa mai gidanki ya kasa a guri kaza, mai gidanki ya kasa kaza, ya kamata ya miki kaza. Shedan zai taraya miki wannan a cikin zuciyarsa. Domin babbar asarar shedan shine ya bari ku fara haihuwa, ku haifi zurriya wacce za a rene ta akan addinin musulunci, wacce manzon Allah zai alfahari da ita. Da haka tun daga nan zai fara haifan miki da matsala. Kar ku manta, a san da muka magana akan daren farko, mun faɗa addu'ar da ake biyawa a lokacin da magidanci zai kusanci matarsa, wanda ita ce za ta sa shi dan ya zama to ba shi da rabo a cikin wannan abin da za a haifa. To fa yana da wannan kullacin, Sai yasa sanda ya ga kin samu juna biyu zai ta bibiye ki, zai ta ƙoƙarin zo miki da masifa kala kala, da haka sai hankalinki ya dawo jikinki. Ki sani wancan abubuwan da muka faɗa da wancan laulayin, wani lokacin tun daga watan farko har zuwa watan 5 mace za ta ringa samun kanta a cikin wa'ancan yanannuka. Wani lokacin mata ba su fiye samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba sai sanda cikin su ya je wata 6 zuwa wata 8, wannan ukun na tsakani kafin a shiga wata 9. Da haka abin da muke baki shawara, kin ga karatun Alkur'ani da jin wa'azi da sallah da addu'o'i da ƙoƙarin cin halal a lokacin, ki ringa gaya mijinki ya kawo mana halal, ka kawo mana halal, ka kawo mana halal. Domin kun san addu'ar mutumin nan wanda aka ci da shi da haram, aka rene shi da haram, yi addu'a aka ƙya amsa masa. Da haka lalle a wannan lokacin kina buƙatar ki ƙara ja masa hankalin ya kawo miki halal. To kin ga kenan sanda ciki kuma ya gangara zuwa wata 9, to a sannan ne fa nauyi ya ƙaru a kanki, jikinki zaki ga ya nauyaya, wasu zaka ga suna yin numfashin da ƙyar, wasu motsin ma da ƙyar suke, wasu tashi da ƙyar, wasu zama da ƙyar. To kin ga irin wannan lokutan dole ne ki sabunta bakinki da ambatan Allah da addu'o'i masu tsada. Sa Allahu Allahu rabbi la ushriku bi shay'a, ya hayy ya qayyum bi rahmatika astaghis, la ilaha illa huwal azim al halim, la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, la ilaha illa huwa rabbus samawati wal ardi rabbul arshil karim, hasbunallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Irin wayannan addu'o'in da makamantansu dole ne ki saba wa bakinki da su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allahi tawakkalna, Allahumma sallim sallim, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'al al-hazana idza shi'ta sahla. Duk irin wayannan addu'o'in ki saba wa kanki da su. Ina fata an gane. Sannan a san da kike wannan kuma kar ki manta da abubuwan da za su ƙara taimakawa miki da ingantuwar zamanki a gidan mijinki, abin da zai ƙara baki kwanciyar hankali tsakaninki da mijinki. Wasu daga cikin matan a wannan lokacin zaka ga wanka ma yana musu wahala. Kake da ki shiga cikin wayannan. Ai samun ciki ba hauka ba ne. Ai samun ciki bai kamata ya zamto matsalar da za ta saukar da ki daga kan wuce ganiyar taki ta kwalliya da ado da kike ba sanda kina amarya. Sai sa wasu zaka ga a sanda kaga wata na cewa wai kwanan ta ɗaya ba ta yi wanka ba, wata ga tana cewa wai rabanta da wanka wai kwanan ta biyu. A kake zama haka. Lalle ki kasance kulli yomin kina wankanki, kina kwalliyarki, ciki kai ya sanja miki wani abu. Da haka tsaftarki da tsaftar haƙoranki da tsaftar gashinki da tsaftar dukkanin gaɓoɓin jikinki ya kasance kina kula da su, ciki bai sanja miki wani abu ba. Sannan hatta kan maganar mamanki, ita ma akwai abin da zaki mata na taimakawa, wanda wani lokacin haka kawai, musamman idan ciki ya tafi wata 9 kenan, zaki ringa kama kan a hankali kina matsewa. Wannan abin da yake taimakawa shine kofofin da suke bakinsa za su buɗe, da haka da jariri ya zo zai kama ya sha. Wanda ba su yi wannan ba shine matsalar da ake samu a sanda jariri ya zo da ya fara sha, sai ya zama to an buɗe ƙofofin ta ƙarfi sun tsatsage, sai kaga an fara gamuwa da matsalar nono tun daga wannan lokacin. Wasu za ka ga a sanda cikin su yi wannan girman wata 8 zuwa 9 suna fama da zafin jiki. Zafin jiki za su jikin su yana yawan zafi, sai su ta kwarara ruwan sanyi kowane iri ne. A'a, kake wannan. In zaki wannan wankan ya zama to zaki wanka ne da ruwa wanda shi ba mai sanyi can ba, shi ba mai ɗumi can ba. Domin ruwa mai sanyi sosai zai iya cutar da jaririn da ke cikinki, haka ruwa mai zafi sosai zai cutar da ke karan kanki. Da haka a lokacin zaki abu ne wanda yake ɗan tsaka-tsakiya. Da haka sai ya zama to ruwan ba mai sanyi ba ne sosai ko ba mai zafi ba ne sosai. Sannan kuma ki yi hankali da shan kayan maye. Wannan wani bala'i ne da aka jarabi wasu matan da shi. Wasu taba suke sha, wasu kuma kayayyaki suke sha na maye ga sunan kala-kala. Da haka wannan abin da ake sha a wannan yanayin yana haifar da kansa, saboda yanayin jikinki da yake karɓa da wannan bakon ba daidai yake da ragowar jikunan wanda suke lafiyar su kalau ba. Da haka akwai barazana ta kamuwa da kansa Kaso 80 a tattare da ki a san da kiki da juna biyu. Da haka ki hankali da wannan shan, ki hankali da shan duk wani abu wanda kika san zai gurɓata maki tunani ko zai gurɓata maki hankalinki. Mun ga da yadda kansan nan take yi, su kansu likitoci ma sun ci ba su ba maganinta. Da haka da mutum kansa ta kama shi, sai dai a fara maganar mutuwa da kuma maganar rubuta wasiya. Da haka ki hankali, shan kayan maye a kowane yanayi ma haramun ne, amma ya fi tsananta, ya fi fitowa illa da halaka rayuwarki nan da nan ga macen da take da juna biyu. A ɗan takaitaccen lokaci, wannan shine shimfiɗar da muka yi domin bayyana wa ita macen da take da a sanda mace ta samu juna biyu abubuwan da ya kamata a ce ta mai da hankali a kansu lokacin da za ta yi su. Wannan zai taimaka musu matuƙa ƙwarai da gaske gurin sanin halin da ake ciki. Sai matan da za ka ga sun zauna an yi auren wata ɗaya, wata biyu, wata uku, su ko ba tare da an samu cikin ba. Wasu za ka ga abin ya zama shekara ɗaya, wasu shekara 2, wasu za ka ga har shekara 10. Matuƙar lafiyar ki kalau, lafiyar mai gidan ki kalau, an je an tabbatar da wannan a gurin likitoci, to za ka ga zai wuya a ce a watan farko zuwa wata 3 ba tare da an samu ciki ba. Idan kuma har an tabbatar da lafiyar ku kalau, to muna ba ku shawarar ku yi amfani da waɗannan abubuwan kamar haka. Akwai ɗanyar gyaɗa ta Hausa wacce ana daka ta a shata da ruwan zafi a lokacin da miji zai, ya sunansa, zai sadu da mace kenan. A ranar da ta san miji zai sadu da ita, haka za ta sha wannan ɗanyen gyaɗar su uku. Kaga za ta sha kofi ɗaya da rana da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Da izinin Allah a wannan ranar in dai an samu wannan, to za a dace da juna biyu. Sannan akwai mara riɓi wanda mai kyansa shi ma ana shafa shi a
Ita ɗanyar da kan daka ta kenan?
Daka ta za a yi, da aka daka ta za a samu ruwan zafi a kofi, sai a ebi ɗanyar gyaɗa sai a zuba a ciki a jujjuya. To ya zamto a ranar da shi mijin zai kusanci matarsa, za ta sha kofi ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya kuma da daddare. Wannan yana taimakawa gurin samun ciki. Sai mara riɓi wanda shi kuma sai lokacin da aka zo saduwar ita macen za ta shafa shi a mararta, wanda shi ma wannan yana taimakawa. Sannan akwai dankalin Hausa, wannan nama dai da zaka ga ana tabaje shi akan titin nan. Da haka ɗanyensa mace ta ringa cin sa, wannan yana taimakawa gurin saurin samun ciki. Kaga wasu abubuwa ne wanda duk gasu nan a gari wanda za su gansu. Sannan sai magana miyar kuka, watakila zaka ga sai isa Hausawan mu suke son miyar kuka a da. Miyar kuka babu wani abu da yake saurin taimakawa gurin haɓakar samun ciki irin shan miyar kuka, musamman a daren da za a yi kwanciyar aure. Watakila sai isa kaga da mutanen mu suke da yawa, tunda da kowane gida sai an yi tuwo an yi miyar kuka ɗin nan. To kaga wa'annan abubuwan idan tana yin su, insha Allahu waccan matsala za ta warware.
Amma malam, watakila ita miyar kuka yanzu zaka ga yawanci matan zamani in suka sarrafa ta sai kaga kamar mata fita daga hayyacinta na zama kuka. Ita ma irin wannan za ta iya amfani?
A to ita wannan ai kaga sun an shigo da wani abu daban. Amma miyar kuka da ta da wadda ake yin ta da waki, ake yin ta da daddawa. Ka fahimta? Ba haɗejiya dai da ake cewa an bata san ba haɗejiya ba ta tambayi kakarta. Mai kaurin nan da zaka ganta da kaurinta kartab. To kaga wannan miyar tana taimakawa ƙwarai da gaske gurin sauran samun ciki. Amma ita yanzu irin miyar da suke sai kaga ita kanta kukar wacce za a zuba bata fi cokali ɗaya ba, ya kaɗan za a zuba saboda an je an zagaye ta da wasu abubuwa daban. To kaka ga wani lokacin su wayancan tasirin su sai ya zo ya danne tasirin ita wannan miyar. To amma idan mace misali tana ga bayan ta yi auren sai ya kasance bata samu cikin ba, amma tana mafarke mafarke, misali mafarkin jarirai ko mafarkin ruwa ko mafarkin maciji, ka gane, ko mafarkin an biyo ta da gudu, ko mafarkin ta ga gatarin yayaye, ko tana ganin wani a siffan namiji yana zuwa gunta, to kaga wannan kuma larura ce da ita ta abin da suke cewa ashik. Wanda shi ashik aljani ne wanda yake iya yake aikinsa kenan ya ga ya tsinka tsakanin auratayya da take tsakanin mace da miji, sannan kuma ya sabbaba gurin rashin samun ya sunansa Ciki.
Cikin.
To wannan kuma kaga wannan wani abu ne daban, sai ta nemi maganinsa sai a samu insha Allah. To malam, wa'annan bayanan da muka yi, mace za ta iya gani kenan a watan farko zuwa wata na huɗu kenan mai ciki tana gamuwa da laulayi irin na amai, na kasala, na ƙwarnafi da sauransu. Daga wata na huɗu zuwa wata na biyar ta shirya samun ciwon gaba, Da ciwon mara da ciwon kwankwaso. Daga wata na 5 ko zuwa wata na 6, wasu zaka ga anan ne suke samun matsalar kumburi da yawan bacci da kuma wancan kwaɗayi da suke ta yi, a sannan wasu yake raguwa. Daga wata na 6 kuma zuwa wata na 7, a sannan laulayin can da suke ta yi ake samun sauƙinsa, yake sauka daga jikinsu. Daga wata na 7 zuwa wata na 8 kuma zaka ga shine lokacin da an fara shirin magana haihuwa. Iyayenmu na da a wannan watannin ne suke sa mace take fara ɗaurin ƙirji. Shine wannan ɗaurin ƙirjin da zaka ga sun ɗaura zani ne kaɗai suke ɗaura shi iya wuya. Wai wannan abin da suke nuna shine domin jikin ba ke ƙara buɗewa a kowane lokaci, babu kayan da suka matse ta, da shirin cewa kowane lokaci haihuwa za ta iya zuwa. Wannan al'ada ce ta mutanen mutum a da. Da haka daga wata 8 ko zuwa wata 9, to ta sannan nauyin jikinta zai ƙara yawa, numfashinta ta ringa da ƙyar, motsi da tashi duk za su zamto jidali gare ta. To a wannan lokacin ne muka gaya mata ba abin da yake ya fiye mata a wani lokacin sama da neman yardar Allah da kusanci ga Allah da yin kuma abubuwan da za su kai ta zuwa ga mahalicinta. To yanzu kafin mu karasa sai mu gaya masu sauraro za su iya samun mu a 07038617272, 07038617272. Akwai tambayoyin da muka samu wancan satin, sai mu dan duba su mu gani.
Na'am. To, malam, tambaya ta farko yake cewa Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Don muna sauraron wannan shiri naku da ni da matata. Malam, wannan ya ce ina son a gaya mun. To fa, to ai wannan ba shiri ne na faɗar magunguna ba.
To saboda abin da muka wancan
Yana maganar wai maganin kaushi da waskane.
Tashin hankali.
To fa, wannan ai ana tsakuro matsaloli ne na al'umma, ana fayyace su, musamman kaga ana maganar waɗanda suke da jibi da zamantakewa da kuma al'amuran da duk da za su gyara zamantakewar aure da makamantansu.
Mu je na gaba.
To, wannan yana cewa mun gode da faɗakarwar da ake mana, Allah kuma ya ƙara basira, in ji barista ɗan kuta magwarzo. To dai yawanci waɗannan suna magana ne ta fatan alhairi. Wannan ya ce a bikina an sa shi a wannan watan, kwatsam sai aka ce an ƙara shekara ɗaya. Malam, na kiɗime, gashi auren dangi ne, yaya zan yi?
Ya ƙara haƙuri, da yau da shekara ɗaya da hannun Allah suke.
Wannan haka yake. To kaji. To malam ya ce mune muku fatan alheri. Don Allah ni ina so in fara soyayya. To wacce nake so kuma babanta ba na kirki ba ne. Tana so na kuma ina son ta. Menene shawara?
Ato, ita salahar iyaye tana shafar ‘ya'yayensu. Sai yasa suke cewa idan ka ga mutum ya burge ka, ya ƙayatar da kai, to ka auri ‘yarsa. Idan ka auri ‘yarsa za ta haifar maka kamar sa. Da haka muna labarin Suratul Kahfi na katangar nan da ta je za ta faɗi. Sai aka ce wa kana abuhuma saliha. Da haka abin da ya sa Kidir ya yi ƙoƙarin ɗaga wannan katangar, ya ce saboda babansa mutumin kirki ne. Da haka samun 'yan babban gida, 'yan manyan mutane da tije masu karamci zai taimaka maka gurin samun 'ya'ya nagartattu. Duk da yake Allah ya riga ya gaya mana cewa yukhrijul hayya min al-mayyit, za ta iya yiwuwa kuma ba a samu wannan ba.
To, wannan ya ce wai wannan shiri akwai littafi ne?
Eh, mun rubuta littafi, amma dai gaskiya ba wanda aka buga a ciki. Akan irin wayancan na magungunan kowaye, za ka ga wancan satin da na zo ai za ka ga da littafin nasu. Mun rubuta littafi amma ba a buga ba.
Na'am.
Malam, kusan tambayoyin da yau dukkanin su fatan alheri ne. Wannan kuma ya ce, malam ina to wannan dai ita ma tambayar dai watakila kaman fatawa ce wadda kuma ba ainihin abin da shirin ya kunsa ba kenan. To wannan kuma kaman tana cewa ko tana da matsala ta bushewa, wace shawara za a bata tunda batu ake na inganta batu na zamantakewa?
In wancan satin da za ta je mun faɗi abubuwa da yawa wanda za ta yi wanda za su haifar mata da samun ni'ima mai yawa a jikinta. In tana da wayar WhatsApp ta yi mun magana, sai in tura mata wancan karatun ta ji abubuwan, sai ta je ta hada da kanta. 07038617272. In ta tura sai mu tura mata.
Na'am. To kusan za mu iya cewa su ne tambayoyin dai da suke da ma'ana a wannan gaba.
To abin da na gaba da za mu dora a kai shine maganar yadda mai ciki ta fahimci wata dama da take da ita a wannan yanayin, shine damar addu'a da amsa addu'ar. Domin a wannan lokacin da take cikin wannan yanayin, ta shiga yanayin mutar da Allah ke cewa an manya jibal mutarra idza da'ahu. Da haka a wannan yanayin damuwa da take ciki, tana da cikakkiyar wuka a hannunta wadda za ta yi addu'a Allah subhanahu wata'ala ya amsa mata. Ta sani a duk lokacin da kike son ta yi addu'a, to abu na farko da ake so shine ta tattare zuciyarta guri guda, ta miƙa lamarinta gabaki ɗaya zuwa ga mahaliccinta, sannan kuma ta yi ƙoƙarin tsinkayi na samun lokuta masu tsada masu daraja na addu'a. Misali silisin dare na ƙarshe, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wannan silisin dare na ƙarshe na kowane dare Allah subhanahu wataala yana saukowa zuwa saman duniya, ya sa mala'iku su ringa shela ana ma neman masu yin addu'ar. Da haka lallai ta sani addu'a gare ta, addu'a ga abin da za ta haifa, addu'a ga mijinta, ta da tsirin wannan lokacin, kowaye ta sa alam ta da tsirin wannan lokacin. Sannan akwai addu'a bayan gama kiran sallah, ita ma addu'a ce mai kyau wacce tsakaninta da Allah babu hijabi. Tana zaune za ta ji an kiran sallah, ta ba abin da mai kiran sallah ya faɗa, ta yi salati, ta Allah marbi hazi da'wati tama. Bayan ta gama ta gabatar da addu'inta, ba hannu za ta ɗaga ba a gun, saboda addu'a bayan kiran sallah ba a ɗaga hannu a nan. Ina fatan ka gane. Kawai za ta yi addu'ar ta ne a haka haka aka ga manzon Allah yana yi kuma haka ya koyar. Da haka za ta yi addu'o'inta gabaki ɗaya. Sannan akwai addu'a tsakanin iqama da kuma kiran sallah. Shine ita ce dai wannan wacce mai kiran sallah ya gama kafin a zuwa ta da iqama. Da haka a wannan lokutan za ta yi ta shigar da addu'o'inta komai yawan su har zuwa lokacin da za ta ji an ta da iqama. Wasu zaka ga wannan lokacin suke kasa fahimta, sai kaga sai bayan an gama iqama kafin liman ya ce Allahu akbar sai kuma su tsaya wai suna yin addu'a. Kaga sun kuskure. Abin da aka ce tsakanin iqama da kiran sallah, sanda mai kiran sallah ya gama kafin a tada iqama, a sannan ne zaka shigar da addu'o'inka. Ana yin kabbaran shiga sallah zaka shiga sallah ne. To kaga bayan wannan sai addu'a ta ranar Juma'a da yamma, wannan sa'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da zai dace wannan sa'ar ba tare da an amsa masa addu'arsa ba. To a sanda ta samu wannan lokutan masu kyau, kuma ya kasance zuciyarta tana cike da kushu'i, tana mai karyar zuciya da miƙa lamarinta zuwa ga Allah, tana mai ƙasƙantar da kai da nuna ita bata isa ba a gabansa. To sai ya zamto bayan an yi addu'ar an yi alwala, zai zamto an fuskanci alƙibla a kaya mafiya kyau, sannan a ɗaga hannaye zuwa sama. Allah yana jin kunyar wanda ya ɗaga hannu ya roƙe shi ya dawo da shi ba tare da ya amsa masa addu'arsa ba. Ana son addu'ar nan ta fara ta da godiya ga Allah. Wasu suna farawa da alhamdulillahi rabbil alamin, wasu suna farawa da ayatul kursiyu, saboda kaga ayatul kursiyu ta ƙunshi yabo, ta ƙunshi godiya. Sannan bayan nan sai ta yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga bayan ta yi ayatul kursiyu ta yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ta yi istighfari na laifukanta. Wasu suna biya sayyidul istighfar. To sannan sai ta gabatar da addu'ar ta zuwa ga Allah, tana mai maraicewa, tana mai neman taimakonsa, tana mai nuna ba ta da kowa sai shi, tana mai nuna babu wanda za ta kai wa kuka ya share mata sama da shi. Ina ba ta an gane. A dace kuma a ce kafin ta yi wannan addu'ar ta gabatar da wata sadaka Wata kyautar kunu ce, ko ta ƙosai, ko ta abinci ta dafa ta ba mutum ɗaya ko biyu. To Ibn Qayyim al-Jawzi a cikin littafin sa Da'wad Dawa ya ce babu shakka irin wayannan addu'o'in su ne addu'o'in da ba a kaucewa. Su ne addu'o'in da idan bawaye su kai tsaye suke samun shiga cikin fadar Allah. Idan ku baiwa Allah ya kasance kin samu kin iya irin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaman yankan wuka suke, irin su Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallah al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To da izinin Allah baki da kowace irin matsala gurin addu'o'inki. Da haka ki ƙoƙari ki haddace su, ki ƙoƙari ki iya su, irin su Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayy ya qayyum. Wa'annan addu'o'i da irin wanda na faɗa maki ɗazu, to da izinin Allah idan har kina yin su za ki ga cewa kin samu abin da kike roƙa. Sannan kuma a duk sanda kike zaune, irin su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya kasance wuridinki ne wanda ba shi da ba ma ki irga shi, wuridinki ne wanda ba ma ki irga shi, zaki tayinsa zaki tayinsa. Su la ilaha illa al azim al halim, la ilaha illa rabbul arshil azim, la ilaha illa rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Addu'o'i ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk sanda bawa ya shiga cikin wata takura ko wata damuwa ya nufi Allah da wayannan addu'o'in, Allah subhanahu wata'ala sai ya amsa masa su. Kar ki manta da Allahumma inni abduka wa ibn abdika wa ibn amatika nasiyati bi yadika madin fi hukmuka adalan fi qada'uka as'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'sarta bihi fi ilmi ghaib indaka an taj'ala al-Qur'ana al-azima rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Dukkanin wannan addu'o'in babu yadda za a yi su kuma ki zauna kina rara gefe ki ga ba face Allah subhanahu wata'ala ya biya miki dukkanin bukatunki.
To malam, akwai wasu tambayoyin da suka shigo yanzu. Wannan yake cewa wai yana son wata ne amma ya kasa faɗa mata, wai akwai wasu 'yan dabaru da za a iya bashi?
Yana son budurwa ne ya kasa gaya mata?
Eh.
Kunyar gunsa ta koma kenan yanzu, ba ita ce mai kunyar ba.
To lallai dai kam.
In ya tsaya wasa to wani zai zo ya ɗauke ta. Kai namiji ba a san ka da tsoro ba ai. Ai matan ne dama aka san su ma da wannan jin kunyar da nauyi, domin su ake zuwa a ce cewa ana so. Amma kai daman daga gare ka ake sa ran ka ce kana so din. Da kawai ka je ka gaya mata bawan Allah kana son ta. Kar gaban ka ya faɗi.
To wannan ma fatan alheri yake cewa Allah ya sa Allah ya saka da alheri, muna jin wannan daɗin shiri.
Ga wani yana magana akan su mata masu cikin laulayin nasu ba hanyar da za ba a kauce masa. Kaga wannan yanayin laulayi da mata suke shiga yanayi ne na canjin halittar jiki. Da haka sai dai su yi haƙuri da shi, ko kuma zaka ko asibiti suka je ai sai wasu magunguna da ake ba su wanda za a ce su ringa sha na ƙarin jini da waye da sauransu.
Na'am.
Sai dai akwai abin da ake misali tafasa habba da babunaj, habba cokali ɗaya, babunaj cokali ɗaya, a tafasa su da zuma. Wannan yana ɗan ƙara masu ƙwarin jiki da maganin wancan yawan aman da suke da kuma rage musu yawan kasalar da take jikinsu.
To wannan ya ce malam, akwai wata matsala da take faruwa dangane da wasu mata da miji. Shi dai mijin ya kasance ko da yaushe ba ma ya fita ya nemi abinci, wataƙila tun da ya rasa aikinsa ya zo ya zauna a gida. Matar ita ce take ɗan fita ta yi fafutuka ta kawo a ci da 'ya'yan. To sai ya kasance kuma zai shigo gida duk ran da ya ga bata gama girki da wuri ba, alhalin kuma ba shi ya kawo ba, har da duka da zage-zage. Kuma suna yawan samun irin waɗannan matsalolin akai-akai, wanda wata rama sai ta kawo ƙarasa wajen maƙota don a yi masa magana, amma duk da haka al'amura sun ƙi inganta. Ce to da Allah wannan shiri na ɗauɗar gora wani shawara Zai bayar musamman ga ita wannan mata da kuma ga baki ɗayansa har shi wannan mijin wataƙila da yake aikata irin waɗannan matsaloli?
To idan har ya kasance mijinta wanda yanzu baya aiki yana zaune a gidan, ita za ta nemi abinci ta ciyar da iyali, kuma ya zamanto idan ya dawo ya gaba ta gama abinci bai ya zage ta hayya da ke ta. To magana gaskiya fa mijinta ya gamu da shafan aljanu, mijinta ya samu taɓin hankali. Da aka ta sami yan hizba a unguwan nan a faɗa halin da yake ciki, ko dai a kai hizba a yi masa nasiha, sannan a samu malamai da za su yi masa ruƙiya, ko a kai shi da wano. Domin baiwa Allah da take dafa abinci ta baka, ai ko kare ya san me bashi.
Gaskiya ne.
Ko kare ya san me bashi, da ya ganka zai to yana karkaɗa jela. To yanzu kai baka je kayi sana'ar ba, ka zauna a gida ka zama dan kashe wando, matarka ce take nemo abinci ta baka, wanda a wancan zaman namu na 18 mun yi bayanin dan namijin da ya sake matarsa take ciyar da shi, to kawamar da Allah ya bawa matar kaga ta sauka daga kan namijin, wanda Allah ya bawa mijin ta sauka daga kan namijin ta koma hannun matar. To kai za a ciyar da kai, amma wai idan abincin ba a gama da wuri ba ka rufe yan mutane da duka har da zaginta. To gaskiya kafin ya miki lahani a yi masa ruƙiya, a cire masa baƙaƙen aljanan da suke kansa, ko kuma a kai shi da wani ya fara shan magani, domin ya samu taɓin hankali. Dabba ma ta san me kyautata mata.
To.
Ko wannan da ta yi maganar a yar uwarta ce, mijinta saboda shekara 2 ya ƙaurace mata.
To fa.
Baya kusantar ta, ta yi ta yi ta yi, ya ce mata ba laifin da ta yi masa. An tambaye shi ba shi da lafiya, ya ce lafiyarsa kalau, wayya za ta yi.
To fa.
Da haka waya suka yi min, sai na ba su shawara, na ce to a shawara ta shine sai a magana da waliyansa, a gaya masa ga halin da take ciki. Wai tana jin kunya a ce akan haƙƙinta na saduwar aure ta je ta samu waliyansa ba za ta iya faɗa ba. To kaga kamar abin baya damun ta kenan.
To lallai dai kam.
In ba haka ba.
Tunda watakila duk wata mas'ala aure ba wanda zai iya magance ta sama da waliyanki da waliyansa.
To.
Watakila ko ta aka je za a iya sai an neme su.
To kaga sai a ce kuma mu ba da shawara, to wace shawara yanzu zaka iya ba mutum da ta wuce wannan? Wanda ya san wanda yake da matsala shi yafi kowa sanin hanyar da zai warware matsalarsa. Ta ce ba za ta iya warware matsalar ta ba, kunya take ci.
Na'am.
To kaga kenan ban sani ba wayar mijin za a bamu mu kira shi mu ce ya zo Dauda Gora mai magana da shi ko yaya.
Kuma Dauda Gora ba hukuma ba ce.
Dauda Gora ba hukuma ba ce.
Na'am.
Ya ɗore dai ta yi magana da waliyansa ga halin da take ciki shekara 2, kai ya jefa rayuwarta cikin wani hali.
Wannan ya ce malam akwai buƙatar du Allah a sake taɓa alli a kan irin halayen da wasu maza suke nunawa na ko'in kula ga matayensu. Musamman za ka ga a unguwa maza sun fita unguwa, sai a samu wata shaiɗaniyar mace sai ta tara matan maƙota a soro ko a falon gida yana kallon waje su zauna. Wata ma ba za ta shiga gidanta ta ɗora girki ba, a nan za ta yi ni. Kai a matsayinka na namiji magidanci za ka fita unguwa ka tadda waɗannan matan, a yayin da ka dawo ka zo ka tadda su a inda suke suna ta hirarsu, kuma dukkaninsu suna da mazaje.
Matsala irin wannan bala'in matsala ce wadda take shafar rayuwar gidan gaba ɗaya. Da haka masifa ce da wani zunubi da kike aikatawa wanda za su sa Allah ya fushi da ki, ya janye albarkarsa daga gare ku. Sai ka ga rayuwar gida kullum ana shiga cikin kunci, kullum ana shiga cikin bakin talauci, kullum ana shiga cikin rashin fahimtar juna. Kaga haka kawai ana zaune a gida, ɗaya kaga ya je ya aikata wani abu, yaro ɗan ƙarami, ai ta mamaki, wannan ya ɗauki wani abu ya buga wa ƴan uwarsa ya ji mata ciwo, ɗanki ya fita waje kaza ya afka masa, masifu kala kala, kiga kamar carbi ya tsinke, a kasa gane ta inda aka jawo su. To wannan masifar da wannan bala'in da kike aikatawa ba tare da saninsa ba yana cikin irin masifar da take afka muku. Sai yasa Allah ce zaharar fasadi fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Fasadi ya faru a bayan ƙasa, ya faru a cikin ruwa saboda abin da mutane suke aikata. Da haka masifa ce wacce dan adam ne zai aikata zunubi wanda wannan zunubin zai iya shiga har ƙarƙashin kogi ya cutar da kifayen da suke ciki. Da haka lalle mata su sani wannan zaman ba abin da ake yinsa sai cin naman mutane, sai munafunci, sai tsegumi. Kaga mata har suna siffanta mazajen wasu, har suna sanya musu suna, har kafin su zo su yi da kai, bayan ka juya su yi da kai. Macen aure duk kin keta alfarmar da Allah subhanahu wata'ala ya miki, ki ebo masifa da bala'i ki kai gidanki. To kaga ba za ki gane kuranki ba sai sanda kika zo haihuwa jijjiga ta kama ki, Abin da baki sani ba, ko ki zuwa haihuwa ki kasa haihuwa sai an maki operation, ko ki zo ki haihu laulayi ya sa taron sunan ma a kasa, ko kuma ki zo ki haifi ɗa wanda kin kina karama ya fara azabtar da ki, ko shi mijin naki yana gurin aiki a koro shi da gun aikinsa ya tawo a ƙwace masa kaza. Da haka masifa kala kala ta faɗuwa ta faɗa masa a rasa me dalili, kuma ke kika ja masa saboda wannan masifar da ke aikatawa. Da haka matuƙar kuna ƙaunar Allah, kuna tsoron mahaliccinku, kuna son ku yi rayuwa ta zaman lafiya tsakaninku da mazajenku, ku ji tsoron Allah, ku zauna a gidajenku, ku guji daba wacce wannan dabar masifu kala-kala yanzu ta nan suke fitowa. Kaga masifan nan ta bokanci da muka magana wancan satin, za a kawo maki a ce ki ɗaura kaza ki sa kaza da sunan maganin mata. A wannan dabar matar fa ake zuwa, wata za ta zo shedaniya ta ce ta gwada ta ji daɗin su. Da haka nan da an baki suke ga wai maganin mata ne amma laya ce, maganin mata ne guru ne, maganin laya mata ce, sai a ce sai kin yanko gashinsa, a'a sai kin shafa a ƙasan takalminki sannan zaki bashi ya ci. Ina fatan ka gane. Da haka duk daga wannan masifar irin wannan majalisun ake ɗauka, da kuma chemical kala-kala da ake zuwa a ba su sha. Wannan a baki shi a matsayin maganin mata, ki sha ki sha ki sha, kawai mace sai ta waye gari ta zama yan mayi bata sani ba. Bayan mun gaya masu ga abubuwa nan masu sauƙi wanda da kansu zaki haɗa su, wanda idan yau kika haɗa su awa ɗaya kafin ki je ga ɗakin mijinki, ina mai tabbatar miki sai yanayin jikinki gabaki ɗaya ya canja in kika sha su, don mun yi bayanin su ko.
Na'am.
To kaga me isa zaki jefa kanki a irin wannan masifar? Wasu wannan majalisar ta mata da ita suke amfani gurin mata masu neman mata. Ka san yanzu masifa ce sai kaga matan aure ma suna yi, yan mata suna yi. Da haka daga wannan masifar ta wannan haɗakar, daga nan ne za ta ringa shilar ki da zance, daga nan ne za ta ringa nuna miki hotuna, daga nan ne za ta ringa nuna miki bidiyo tana jan hankalinki, daga nan ne za ta ringa taɓa wasu gaɓoɓi a jikinki da zarar ta ga kin yi shiru kin ba ta haɗin kai, to ta san ki iyar hannu ce za ta iya taya ki, tunda ba su da kunya ba su da tsoron Allah, kowace ce za su iya tayawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma daga wannan masifar nan kuma ake daɗa ƙyanƙyasar matan aure yanzu masu bin maza. Na ga macen aure tana gidan mijinta amma tana da samarinta da take bin su take amfani da su. To da haka ki gane wannan majalisosin ba albarka ba ne gare ki. Mun yi bayani cewa akwai lambar mu ta WhatsApp 07038617272. Za ka iya mana magana idan kana son mu tura maka wani daga cikin karatuttukan namu wannan zaman namu. Za ka iya mana magana a sanda kake da tambaya. Sannan wanda kuma muka yi alkawari da su mun tau musu da wancan magungunan da muka yi magana wancan satin, ƙarfe 2 muka yi alkawari da su cewa za mu haɗu da su. To insha Allah ƙarfe 2 na dukkan ranar Alhamis a shirye muke da za mu ba su magungunan, amma fa sai mun magana da su sun ce ga abin da suke so sai mu ɗauka mu ba su. Ina ga lokacin kaman ya taho mana ko?
To ma saurare, a nan muka ka ƙarshen wannan shiri namu na Dauɗa Gora, shirin da a koda yaushe kan tattauna akan al'amuran da suka shafi matsalolin al'umma, musamman ma matsalolin da suke da jibi da zamantakewa. A madadin Malam Ibrahim Mu'azzam Sanata, ni Shehu Bala Kabara ke cewa a huta lafiya.